Karanta bayan Fatiha, za ka karanta Iza Ja'a raka'a ta farko. Raka'a ta biyu za ka karanta bayan Fatiha, za ka karanta Alam Nasharha, za ka karanta ta. To bayan ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. To bayan ka haɗa, sai ka zauna, sai ka yi wannan wuridi. Za ka yi wuridi ne na ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi ƙafa 3333. Wannan wuridi za ka dinga yin sa ne kullum. Za ka yi wannan aiki, za ka samu tsawon sati guda kana yin wannan aiki. A tsakiya za ka sa almalu ko kuma buƙatar da kake da ita, ana rubuta almalu a tsakiyar hatimi. To wannan aiki idan ka yi shi, insha Allahu za ka sami abin da kake buƙata, za ka samu fatahi, za ka samu buɗi, za ka samu in kuɗi kake nema, Allah zai aiko ma da wata hanya da gaggawa za ka same su insha Allah. Wannan sirri ne na Ismullahi Al'azami. Amma a sani jama'a, wannan sirrin ba wai a cikin ƙasar za ka ɗebi wannan kuɗi ba, a'a, Allah ne zai buɗo maka arziki da ɗaukaka ta cikin hanyoyin da ya so, ta hanyoyin da ya ga dama insha Allah. A jarraba wannan sirri insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne. Kuma kamar yadda aka sani, muna da sirrika na Ismullahi Al'azami iri daban-daban, za mu ci gaba da kawo muku su. Amma duk wani sirri da ya shafi ɓangaren turare, insha Allah za mu jingine ka muku sirri na Ismullahi Al'azam wanda ya shafi turare, sakamakon za ka iya zuwa ka je kasuwa siyan turaren, ko ya kasance a baka turare na jabu wanda ba shi kenan ba. To kuma wannan channel tamu an buɗe ta ne domin taimakon jama'a. Duk da dai irin wannan matsala ba ta faruwa a channel ɗinmu, to amma duk da haka muna ganin in dai sirri ne wanda ya shafi na kauci ko na mahaɗi, ba wai ɓangaren da ya shafi turare ba, za mu in dai za mu ci gaba da ka. Amma na turare, ko da za mu kawo na turare, to gaskiya ba ɓangaren sirrin Ismullahi Al'azam ba ne wanda za ka fitar da kuɗi nan take insha Allahu. In dai irin waɗannan sirrika ne, ba za ma mu kawo su cikin channel ba. Amma duk in dai mai kauci ne, za mu kawo su, ko wani mahaɗi haka wanda bai shafi turare ba. Kuma ko da a ce akwai turaren, to idan ya kasance turare ne sananne mai arha wanda a ko'ina za ka iya samun sa kuma kai aiki da shi, kamar irin su Kamfani ko Ɗan Duwala da sauransu ko Muski, kuma mai arha ne, mai sauƙi, gama gari ne, kowa zai iya samun sa ba tare da an samu jabinsa ba, to wannan duk ba matsala, za mu iya ka irin wannan, domin fatan mu cewar kowa ya yi sirri ya samu biyan buƙata, kuma a kaucewa 'yan damfara. Jama'a, salamu alaikum.